Atisaye na huɗu ana kiransa a turance breath staking. Wannan atisayen yana taimakawa ne wajen yawaita adadin iska da take yawo cikin da wajen huhu domin hana loɓewar huhun. Yana kuma taimakawa wajen sauƙin iya tari da kuma magana. An shirya? Mu je zuwa. Za ka iya wannan atisayen a zaune ko a rigingine. Ka shaƙi numfashi mai yawa gwargwadon iyawarka. Ka sake shaƙar numfashin, ka sake shaƙar numfashin, ka tabbata huhunka ya cika da iska, sai ka saki numfashin. Ka maimaita hakan ta hanyar ɗora numfashin wani kan wani gwargwadon iyawarka. Ana wannan atisayen ne sau 3 zuwa 5 a rana. Ana yin shi ne kafin a ci abinci. Yayin da ake wannan atisayen, za ka iya jin alamun ɗan ciwon kai da tari wanda babu shi kafin a fara atisayen. Ka huta sosai kafin ka sake maimaita wannan atisayen idan ka fuskanci ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, ko ka dakatar da atisayen baki ɗaya sai zuwa wani lokaci. Sannunku da ƙoƙari.